Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 22 da 25.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya. Ga kanin labaran da muke tafa da su. Har yanzu ba a ji ɗuriyar shugaban Mali Assimi Goita ba bayan harin da ya kashe ministan tsaron ƙasar. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya sun buƙaci a saki 'yan adawa da ake riƙe da su a gidajen yari. An buɗe shari'ar farko kan tsohon shugaban Siriya Bashar al-Assad. Madalla, yanzu ga labarin kamar yadda suke. Jagororin mulkin sojin Mali sun shiga tsaka mai wuya biyo bayan hare-haren haɗin gwiwa da 'yan ta'adda da 'yan tawayen Abzinawa suka kai cibiyar gwamnati a ƙarshen mako, wanda ya sanadin halakar ministan tsaron ƙasar Sadio Camara. Sannan rahotanni sun nuna cewa wani babban birnin arewaci ya faɗa hannun maharan. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Har yanzu dai ba a ji ɗuriyar shugaban mulkin sojin Mali Janar Assimi Goita ba, wanda aka daina gani tun da aka fara hare-haren a asibahin Asabar da ta gabata. Wannan farmaki, wanda ƙungiyar 'yan tawayen Abzinawa ta FLA da ta mayaka masu iƙirarin jihadi ta ƙungiyar JNIM suka haɗa kai suka kai, ya shafi yankuna da dama a faɗin ƙasar. Masana sun bayyana cewa waɗannan hare-hare su ne ƙalubale mafi girma da jagororin sojin Mali suka fuskanta tun bayan farmakin watan Maris na shekarar 2012. Duk da cewa dakarun gwamnati na ci gaba da fafatawa, mutuwar ministan tsaro Sadio Camara a ranar Asabar babban rashi ne ga gwamnatin. Kamara ya mutu ne tare da matarsa ta biyu da jikokinsa biyu sakamakon harin bam da aka kai gidansa da ke garin Kati a yayin da yake fafatawa da 'yan ta'addan, waɗanda ya halaka da dama daga cikinsu. Wata sanarwar gwamnati a wannan Lahadi ta tabbatar da rasuwar ministan tsaron, wanda ya mutu sakamakon raunuka da ya samu. Har zuwa ranar Lahadi an ci gaba da fafatawa a garuruwan Kati, Kidal, Gawo da kuma Sevare.
Burkina Faso za ta ɗauki ƙarin ma'aikata 100,000 zuwa ƙarshen shekarar da muke ciki domin ƙarawa a rundunar sojin ƙasar. Wata sanarwa da ministan tsaron ƙasar ya fitar ya ce za a bijiro da tsarin yi wa kafatanin matasan ƙasar da ke da ƙarfi a jika horo na soja da kuma harba bindiga, duk a ƙoƙarin da ake yi na shawo kan matsalolin tsaro da ta'addanci da ya yi wa ƙasashen AES katutu. Shugaban gwamnatin ƙasar Ibrahim Traore ya shafe kusan shekaru 4 yana ƙoƙarin ganin ya shawo kan matsalolin tsaro da yaƙi da 'yan ta'adda na Alƙa'ida da IS, amma har yanzu ba a yi nasara ba. To yanzu kuma sai Najeriya, inda ƙungiyoyin fararen hula da 'yan adawa a jihar Kebbi suka koka kan yadda mahukuntan jihar ke yi wa ɓangaren shari'a karan tsaye ta hanyar kama 'yan adawa, musamman magoya bayan ministan shari'a Abubakar Malami, ba tare da bin doka ba a cewar su. Faruk Muhammad Yabo ya halarci taron manema labaran da masu wannan korafin suka gabatar a birnin Kebbi, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
'Yan adawa magoya bayan tsohon ministan shari'a Abubakar Malami dai sun gabatar da koke-kokensu ne a taron manema labarai da suka gudanar a birnin Kebbi. Suna cewa ya zuwa yanzu an kama tare da tsare mambobinsu kusan 40 a mabambantan lokuta da wurare, matakin da kuma san ba su amince da shi ba. Barista AA Fingilla shine lauya a ɓangaren 'yan adawa.
To a taƙaice, abin da ke faruwa a nan jihar Kebbi shine a tun farkon wannan shekarar akwai mutane da yawa magoya bayan jam'iyyar ADC waɗanda gwamnati ta sa aka kama ta hannun jami'an tsaro na 'yan sanda, kuma aka gurfanar da su gaban kotu, kuma aka tura su gidan yari. Wasu mun yi ƙoƙari mun same su beli, wasu kuma har yanzu suna can a tsare, kuma ba don komai ba saboda irin mutum yana nuna ra'ayin shi na siyasa ta hanyar social media. Akan wannan ne yasa aka kama su, aka kai su kotu, kuma kotu ta kai su gidan yari.
To sai dai da na tuntuɓi ɓangaren gwamnatin jihar Kebbi, Zaidu Bala Kofa Sabuwa, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kebbi, ya ce matsala ce da ke cikinsu ba da hannun gwamnatin jihar Kebbi a ciki ba.
Tunda in ma an yi haka nan, akwai wasu waɗanda adda kishin jihar Kebbi waɗanda ba ko cikin gwamnati suke ba. In sun haga da cewa kayi abin da ba daidai ba wanda ya saba ma doka, suna da ƙungiyoyi na kare hakkin ɗan adam. Dan sun yi ƙararka, ai ba gwamnati ta yi ƙararka.
'Yan adawar dai na cewa matsalar ta kai musu makura a daidai lokacin da ya kamata su mai da hankali ga wasu muhimman ayyuka na neman jama'a. Faruk Muhammad Yabo, birnin Kebbi, RFI Hausa.
To yanzu kuma sai Chadi, inda jami'an tsaro na wato ke tsare da shugabannin jam'iyyun adawa guda takwas da aka kama ranar Asabar ba tare da bayar da wani ƙarin haske a kai ba. 'Yan siyasar da ake tsare da su yanzu haka na aiki ƙarƙashin ƙungiyar haɗin gwiwar jam'iyyun siyasa masu adawa, haɗe da wasu wakilan ƙungiyoyin fararen hula. 'Yan adawar sun koka kan halin da wakilansu ke ciki a daidai lokacin da Gasim Sharif, mai magana da yawun gwamnatin Chadi, ya mayar da martani kamar haka.